Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce akwai mutane da ke fakewa da addini domin inganta kansu a harkar siyasa a ƙasar nan. Wata mota ƙirar Sharan ta ƙone a gidan mai na NNPC a jihar Kano bayan da aka gama zuba mai a cikinta da jarkoki. Ƙungiyar gwamnonin jihohin Najeriya 36 za su yi zama na musamman da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele domin amsa wasu tambayoyi game da canza takardun kuɗi. Mutane 16 ne suka mutu, ciki har da ƙananan yara da ministan cikin gida na Ukraine, yayin da jirgi ya faɗi a kusa da wata makaranta a wajen birnin Kyiv. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. A yau dai muna 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Janairu shekara ta 2022 miladiya. Kanin labaran kenan ku kalla, sai kuma ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce akwai wasu mutane da ke fakewa addini domin cimma ƙudurinsu na arziki da kuma siyasa. Shugaban ƙasa ya bayyana haka ne a ranar Talata a birnin Nouakchott na ƙasar Murtaniya yayin ganawa da Rashad Hussain, ambassador na US na ƙungiyar 'yancin addini ta ƙasa da ƙasa. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar, Buhari ya ce akwai buƙatar mutane su tashi su ci gaba da neman ilimi ta yadda ba wanda zai yaudare su. Shugaban Najeriya ya ba da labarin wata ganawar sirri da ya yi da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a White House a lokacin ya tuna lokacin da Trump ya tambaye shi me yake kuka, me yasa kuke kashe Kiristoci a Najeriya? Sai dai shugaba Buhari ya ce ya baiwa Trump amsar cewa abubuwan da ke faruwa a ƙasar ba shi da alaƙa da addini, ta'addanci ne da wasu mutane ke shiga rigar addini don cikar burinsu kan tattalin arziki da kuma siyasa. Ya ƙara da cewa mafi yawan mutane suna son yin addininsu ba tare da katsalandan ba, amma wasu 'yan jari hujja suna amfani da saɓanin addini domin cika burinsu. Ambasada Hussein ya ce US na da sha'awar haɗin gwiwa da Najeriya a ɓangaren ilimi domin samun zaman lafiya da jituwa a tsakanin addinai. To a nan kuma za mu ji cewa Majalisar Dokokin Ƙasa ta dawo daga hutun sabuwar shekara da ta Kirsimeti a jiya Talata. A majalisar da ta kasance da ƙarancin 'yan majalisar da kuma da suka halarci zaman. Shugaban Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ya roƙi 'yan majalisar da su bar yaƙoƙi ko shirin siyasa da suke yi su dawo zaman majalisar. A yayin da yake buɗe zaman majalisar da jawabinsa, Femi ya ce yana roƙon 'yan majalisar da suke wannan gidan su daure su dawo wannan zaure domin shi ne abin da 'yan yankinsu suka zaɓe su su yi, ba yaƙin neman zaɓe ba. Ya ce wasu daga cikin 'yan majalisar zamansu ya ƙare a gidan, yana buƙatar da su daure su ƙarasa ayyukan da aka zaɓe su a kafin su yi a kafin zaɓe. Kakakin majalisar ya roƙi da 'yan majalisar su dawo majalisar kafin su tafi hutun zaɓe wanda ake dab da ƙaratowa. Har ila yau kakakin ya ce akwai ayyukan da ya kamata a ce an kammala su kafin a ce an kulle majalisar ko kuma an ba da hutun zaɓe. A jihar Kano kuwa za mu ji cewa wata mota ƙirar Sharon ɗauke da man fetur a cikin jarkoki ta kama da wuta a ƙofar shiga gidan man fetur na NNPC da ke Club Road, Murtala Muhammad Way a jihar Kano. A cewar wasu waɗanda abin ya faru a idonsu, motar ta kama da wuta ne a yayin da take shirin barin gidan man misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Talata. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa babu wanda ya rasa ransa sakamakon lamarin, sai dai direban motar ya sami ƙaramin rauni. Jafar Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Sanjo Badawa, shine wanda ya yi magana da manema labarai. Ya ce maganar gaskiya akwai masu babura fiye da 300 a cikin gidan man, sun ƙi sayar musu da mai, iya kawai waɗanda 'yan bumburutu ne suke sayarwa. Mota ɗaya za ta siye man fetur kimanin 50,000 Ta kai hakan kuma yana ɓata lokaci, sun kawo man misalin ƙarfe 11 na safe, amma sun fara siyarwa da misalin ƙarfe 5 na yamma. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayoyin ko kuma abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum masu bibiyar Mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, Mujallar Matashiya.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar NGF ta gwamnonin Najeriya ta gayyaci gwamnan babban banki na ƙasa Godwin Emefiele zuwa wani taro na musamman a gobe. Manema labarai sun rawaito cewa gwamnonin jihohin za su yi taron da gwamnan na CBN ne a ranar Alhamis 19 ga watan Janairun shekarar 2023 ta kafar sadarwa ta yanar gizo. Makasudin tattaunawa ita ce Godwin Emefiele ya yi bayanin abin da ya sa babban bankin Najeriya wato CBN ya canza wasu takardun kuɗin ƙasar. Baya ga haka, gwamnan zai samu damar yi wa gwamnonin jihohin ƙarin haske game da tsarin da aka fito da shi na takaita cire kuɗi a bankuna. Shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na NGF, Abdulrazak Bello Barkindo, ya ba da wannan sanarwar ne a ranar Talata. Ƙungiyar ta NGF ta ce zaman zai ba da damar ganawa tsakanin masu ruwa da tsaki daga ɓangaren gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Tun bayan da babban bankin da Goodluck Emefiele yake jagoranta ya canza takardun kuɗi ya kuma rage adadin kuɗin da za a cire a kullum ake ta surutai. Dakarun rundunar Operation Forest Sanity sun hallaka wasu 'yan bindiga biyu tare da kakkaɓe maɓoyar tsagerun a yankin Chikun na jihar Kaduna. Wannan batu na zuwa ne daga kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Samuel Aruwan, inda ya ce jami'an sun yi nasarar wannan aikin ne a wani sintiri da suka yi a tsakanin Kabera Sha dajin Rijana Kuzo Kujeni Kwanto Kaciya. Ya bayyana cewa jami'an sun yi kwanton ɓauna ne a titin Kwatango Kusau, inda suka yi artabu da 'yan bindigan da ke tahowa a kan babura. Ya ce jami'an sun hallaka 'yan bindiga biyu nan take tare da ƙwato babura guda uku daga hannun tsagerun. A wani aikin Na daban, dakarun sun yi kace-kace da sansanin 'yan bindigan a yankin Kutura Rijana. 'Yan bindigan sun tsere cikin daji yayin da suka ga jami'an tsaro, inda nan take aka lalata komai da ke cikin sansanin 'yan ta'addan. Sauran kayayyakin da aka ƙwato sun haɗa da kakakin soja da sauran kayayyakin jami'an tsaro. Da yake yaba aikin sojojin, Aruwan ya ce gwamnati na ci gaba da aiki kafaɗa-kafaɗa da hukumomin tsaro don tabbatar da tsaro. Labaran da za mu karkare shi da shi kuwa ya kasance na ƙasashen ƙetare, inda za mu ji cewa akalla mutane 16 ne suka mutu, ciki har da ƙananan yara da ministan cikin gida na ƙasar Ukraine, yayin da jirgi ya faɗi a kusa da wata makaranta wajen birnin Kyiv. Wannan na fitowa ne daga hukumomin ƙasar a yau Laraba 18 ga watan Janairun shekarar 2023. Shugaban 'yan sandan ƙasar Igor Klymo ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tabbas haɗarin ya haɗa da ministan cikin gida Denis Monastyrsky. A bidiyon da ya yaɗu na bayan faruwar haɗarin, an ji mutane suna kuka yayin da wuta ke cin jirgin. Ya zuwa yanzu dai an kwantar da yara 10 a asibiti kasancewar sun mutu an musu raunuka masu yawa a jikinsu. An naɗa Monastyrsky mai shekaru 44 da 'ya'yansa biyu a matsayin ministan harkokin cikin gida na Ukraine a shekarar 2021, kamar yadda rahoton ya bayyana. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa a lokacin da jirgin ya faɗi, yara da ma'aikatan makarantar na karatu a makarantar kan tuni aka kawo likitoci da 'yan sanda don kawo musu ɗauki. Masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku a madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da taimakon 'yan uwa abokin aiki Aisha Ibrahim, ni da na karanto Amina Muhammad Rasuwa nake cewa mu kasance lafiya.